A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Idan kika ga mijinki yayi kuɗi a mafarki, kin yi mafarki mijinki yayi kuɗi, to ga abin da zai faru, sai a biyo mu. Wato wannan mafarki bayani ne kan bayanai ne guda 9 kan mafarkin miji. Ke mace ki mafarkin mijinki. Miji dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta shi cewa sutura ne gare ki, kamar yadda ke ma sutura ce gare shi. A wani guri ya ce yana daga rahamarsa, min ayatihi, yana daga ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da rahma tsakanin miji da mata. To mene mafarkin miji yake ɗauke da shi? Kuma title ɗin da suka mana suka ce idan kika mafarki mijinki ya zama mai kuɗi, to meye abin da zai faru? To na farko dai shi mafarkin miji samun kariya ne da samun katanguwa, wato samun kariya ne da samun aminci kenan, samun tsari ne. Saboda shi suturarki ne kamar yadda aya ta fassara. Saboda haka wato kina cikin kariyar Allah, kina cikin shingen Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da kika yi wannan mafarki da mijinki. Musamman ki gan shi a cikin kyakkyawan hali. Sannan abu na biyu, mafarkin miji yakan nuna alherfa, zaki awul mihina, zaki samu ko wani sana'a ko wani aikin yi dai da zaki dinga ɗan samun wani ɗan canji haka. Na uku, in kika ga mijinki a cikin kyakkyawan hali, to kina cikin falalar Allah a wannan lokaci, ki gode wa Allah. Kina cikin falalar Allah ko kuma ga falalar Allah nan ta tunkaro ki, saboda haka ki gode wa Allah. Na huɗu, in kika gan shi a cikin wani hali mara kyau mummuna, to wannan yana nuna kina cikin jarrabawa ne a wannan lokaci. Ki ci gaba da haƙuri kuma ki ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗauki zai zo. Na biyar, rashin lafiyar miji ba a son ta. Ba a son rashin lafiyar miji. Shi ma in kika gani miji yana rashin lafiya to ki yi addu'a. Sai na shida, ki mafarki da shi tsirara. To wannan shi ma ba a so, kamar sirrinsa ne zai yayu, zai sanu. Amma idan shi kaɗai ne, ba mutane a gurin da kika gan shi tsirara ɗin, ba kowa, shi kaɗai ne, to wannan yana nuni kamar yana da ɗan ƙarancin zumunci misali, ya ɗan nisanci ahali, ya nisanci masoyansa, ya nisanci masoyansa, ya nisanci ahalinsa, to shine kika gan shi haka. Na bakwai, ke matarsa ki mafarki kuna kwanciyar aure, jima'i kenan. To wannan yana nuna ƙauna za ta daɗa shiga tsakaninku da tausayi. Wannan faɗin da Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, to wannan rahamar da ƙaunar za ta daɗa ƙarfafa tsakaninku. Sannan na tara, ki ga yana dukan ki, to zai amfane ki da wasu ilimai, za ki ƙaru da wasu ilimai a gurin shi. Idan ke ce kuma kike dukansa, to wato za ki amfanar da shi a cikin gida, zai samu wasu amfanunuwa a gidansa ta dalilin ki. To na ƙarshe wanda kuke saurara in faɗa shine, ki mafarki mijinki ya zama mai kuɗi, to hutu ne ya zo miki. Hutu ne ya zo miki, za ki zama babbar yaya, zai ƙaro miki kishiya. Ga abin alheri ne wannan, ba wani abu ne na ƙalubale ba. Saboda haka ya tazawwaju alaiha in asbaha ganiyan. Duk wadda ta yi mafarki mijinta ya zama mai kuɗi, to ƙanwa za a samu mata wadda za ta dinga ɗan rage mata Ayyuka na gida da kuma ɗawainiyoyi da suka yi miki yawa, to zaki samu ƙanwa da zata dinga ɗan taya ki. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.